Abdullahi ɗan Abbas yake ma wani ɗalibin shi wasici, ya ce ya Maimun, ya ce ya kai Maimun ɗan Mihran, ya ce la tasubbu salafa, kada ka taɓa sakewa ka zamo kana zagin magabatanka, kada ka zamo cikin masu zagin magabata. Wa da kulil jannata bi salamin, kai ko in ka riƙe haka tabbas za ka shiga aljanna cikin aminci. Gobe kiyama za a buɗe maka ƙofar aljanna ka shiga in dai ka zamo baka zagin magabata. Domin kuma masu zagin magabatan mun yi ta baku kisoshinsu, babu wanda ya taɓa zagin magabata ya ci riba. Duk wanda yake zagin magabata bai ci riba. Ibnu Hajarin Alhaitami ya ba mu kisar wani mai zagin Abubakar da Umar, wanda wani bawan Allah mabaraci ya zo yana bara a cikin garin Madina. Lokacin wannan ɓangaren na ƙaramita sun yi ƙarfi, sai ce ku bani, ina masoya Abubakar da Umar su bani don Allah. Sai wani tsoho daga cikin masu zagin Abubakar da Umar ya ce, o ku dubi wannan tsohon, ya rena hankalin mutane, yanzu shi yana dubin mu ɗauki dukiya mu bashi mu masoyan Abubakar ne. Ya ce amma bari zan karantar da shi darasi. Sai ce mu je gida in baka sadaka. Mabaraci ya ji an ce sadaka, kun ga zai bi ko? Sai ya bi shi, su bi wannan kwararo, su shiga wannan zuba, su fita nan, su fita can, su fita can, su shiga nan. Ya ce har suka kai wani gida. Ya ce shigo. Yana shigowa sai ya sa wasu ƙarti suka kama shi, suka bankare shi, suka kayar da shi. Ya ce sai ya fitar da wata yuƙa ya sa ya yanke harshen shi. Harshe na jini ya miƙa mishi, ya samu cikin aljihu, ya ce gobe ka sake yabon Abubakar da Umar da wannan harshen. Ya ce sai ya sake ni. Ya ce na fito baki na jini. Ya ce ban zarce ko ina ba sai masjidun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai masallaci Annabi. Ya ce ina shiga jini ya buge ni sai na faɗi, sai bacci ya ɗauke ni nan. Ya ce can cikin bacci sai na yi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana tare da Abubakar, yana tare da Umar. Sai manzon Allah ya ce ma Abubakar, wannan fa mutumin an yanke harshen shi ne saboda yabonku da yake yi. Ya ce don haka Abubakar an shi harshen shi mai sami shi. Ya an shi harshe ya mayar mai. Ya ce cikin bacci haka sai ya firge tashi, yana miƙewa, ko da ya duba haka ina harshe cikin aljihu ba harshe. Ko da ya lalaba harshen ya koma daidai fiye da yadda yake canda. Ya ce sai na miƙe na ce ni ko wallahi ba zan daina faɗin Abubakar da Umar ba. Don haka ya miƙe, ya ce sai na koma na ci gaba da yaba Abubakar da Umar. Ya ce shekara ta zagayo, mutanen nan suka dawo daidai bikin nan da suke yi. Ya ce sai na ce a bara ne wadda haka aka yanke mini harshe. Ya ce don haka zan koma gurin nan in sake gwada musu ga harshe na ya koma daidai. Ya koma ya ce ina masoya Abubakar da Umar, ku ba ni sadaka fi sabilillahi. Ya ce yanzu kan sai wani saurayi ya taso, sai ya riƙa hannuna ya ce mu je in baka sadaka. Ya ce sai na bi shi, ya shiga wannan zuba ya fita, ya shiga waccan kwarkwada ya fita nan, ya shiga nan. Ya ce sai na gana bi hanyoyin da aka bi da ni bara, har ya kai ƙofar gidan da aka kai ni. Ya ce aka buɗe ƙofa sai na shiga. Sai na ce wai ba sai aka bani kyauta mai yawa, aka ɗebo kyaututtuka mai yawa aka bani kyaututtuka masu yawa. Ya ce in fita haka sai na dawo na dafe baki na ce o ashe ba nan gidan ba ne bara aka kada ni aka yanka mini harshe. Ya ce sai yaron da ya bani kyaututtukan nan ya waiwayo sai dafe kai ya ce ya kai can mu, Ya ce wallahi mahaifina ne ya maka haka. Ya ce ga shi can yanzu haka, zo in gwada maka yadda Allah ya mayar da shi. Ya ce sai ya buɗe min ƙofa, yana buɗe ƙofar ɗaki, ko da na leƙa haka sai na ga Allah ya mayar da shi wani irin ƙaton biri, ga shi an sa sarƙoƙi an ɗaure shi. Ya ce na fita ina al'ajabi. Ya ce zuwa ajima kuma sai ga labari ya same ni an ce ma Allah ya karɓi rai ne. Aka yi biri wanka, aka sa mai likkafani. Samarin Madina suka ce ba za a kai shi cikin makabartarsu ba, su kan ba za a turbuɗe musu biri ba. Aka zo da ƙarfi aka turbuɗe shi. An jima suka taru suka je suka tono shi. Ko da suka tono suna buɗe ƙabarin, maimakon su ga biri kuma sai suka ga Allah ya juyar da shi ya mayar da shi alade. Suka ce wallahi ƙalla ne mai zagin Abubakar da Umar zai mutu face Allah ya juyar da shi ya mayar da shi alade ya ansa shi a cikin kabari. Don haka ku ji yanda masu zagi masu aibanta magabata suke karewa. Haka ma Imamu Tabarani ya zo da hadisi a Mu'jam al-Kabir, hadisi na 307, yana cikin Majma'u Zawa'id na al-Imam al-Haythami, juz'i na 9, shafi na 154. Sa'annan Al-Hafiz Ibn Kathir ya zo da shi a littafin Al-Bidaya wan Nihaya a juz'i na 8, shafi na 83, daga Amir bin Sa'ad, shi kuma ya karɓo daga baba ne Sa'ad bin Abi Waqas. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Wanda Sa'ad yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Sa'ad ya ce